Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Suna na Fuadu Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Gabanin mu proceed, website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mu mutum kamis shirinmu na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce duka. In kuka hau kan wannan site, kun ya ku listen from A to Z. A kan wannan site guda-gudan kuwa akwai nambobin Kibla FM da ake daukawa kiranmu don lokacin da muke shiri. In kana da wani contribution, wani maganan da yake ya gano topic nan, in kai namiji ne, in kai ke kuma mace ce, kin cika ka cika, kana da wani wato contribution mai ma'ana na you welcome to calling, amma baki da gaya. Let's go, mu tafi yanzu nan. Brilliant, duk da kuke sauraron mu, na ce muku again, welcome to Kibla FM. Suna na Fuad Umar. Nan Kibla FM, duk lokacin da muka zo magana, kun sani muna ajiye magana ne balanced, mu ajiye shi tsakiyar nan, a tattattaba maganan nan from all the angles. Kuma yanda muke tattaba maganan kuma, duk mai son gaskiya adili ya san kama ana tattaba maganan nan balance. Wanda ka gan yana da wani matsala, ya ce a kaza kaza kaza, to kaga kila ɓangaren shi ne yana gan kamar bai kamata a taba wurin ba, amma ya fi so a tattaba wa'ancan ɓangare inda shi yake gan ya score point, a tattaba wurin nan. Amma mu Kibla FM kuma muna fito da magana ne karara, mu ajiye maganan nan, mu bar ma wato masu sauraro su zama wato alkalai. Alkalai bi ma'ana su auna maganan nan su yi adalci. Na sauran na gaya muku, duk lokacin da muke fada gaskiya on Kibla FM, muka buɗe phone lines, she ka gan masu daɗin bakin nan, masu karambani, suna yi kamar sun yi magana, suna da wani hujjoji, she su zamo kiyashi, su lallallabe suna ji abin da ake ciki. Da an gama shiri, she su kira suna wani magana na baya-baya, suna kawo wani maganan da yake ba shi ciki, ba kafa ba kai, su kawo suna sakawa ciki. Mutum kana kallon su kana mamaki. In kuna da gaskiya, me yasa lokacin da aka buɗe filin kuke labe, kuke ta labe-labe, sai ku koma cikin WhatsApp group kuna wani tattaunawa, kuna so ku nuna kamar kuna da wasu dalilai da hujjoji, kuna ta daɗin baki wurin, kuna ta buga ƙirji kamar ku kuna da kaza, kun san kaza. Amma gonan Fuadu Umar da kuka san kaman kaya ya sauke ku wurin, kun san ba zuwa gaya, sai ku je ku labe kuna wasu magaganu. Daga Kano State, Nigeria, duk duniya ana bibiya abin da ke faruwa wurin nan na rashin adalci da ake yi wurin. Duniya ana saurara, ana kallo. Bawan Allah mai suna Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wanda yake wannan malamin ga wazi yake yi, Allah ya ce, manzo Allah ce, shi ne aikin shi, yana wazin shi, ya karatun shi, ba masu mi ba ne. Abin da ya fahimce cin karatu shi ya zo yi bayani. In ya yi bayani kuma, shi ya ce duk lokacin da in kana gan kaman yana kan bata, kana da wani kwakwaran dalili, shi ya ce ba fada ba ne, ka kawo ka zo ka fahimtar da shi. In wato hujjojinka na da nauyi, ya sake nashi ya kama naka. Yana fadiwa, mun yi bincike maganganun shi, mun je ciki. Amma wasu ba su so wannan approaching nan, suna gan kamar wannan approaching nan bai musu ba, suna so wani abu mai zafi-zafi na dauda dauda, na wato kaskatar da mutane, na ƙoƙari su sa mutane kunya. Ke suka dago da wani abin da suka yi, duniya kowa ji, suka zo suka kulla mishi karya, sharri, suka dibiya kan Sheikh Dr. Abdul Jabbar, suka ce wai ya zage manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin ma na faɗi ma na dariya, sai bani dariya, domin duk lokacin da ka je ka ji wazuzzukan shin da yake yi, kamar da na ga muku, mun je mun bincike da kyau, she ka gan bawan Allah Sheikh Dr. Abdul Jabbar yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi.
Ya ta yaban manzo Allah, yana ta yabon shi, yana ta yabon shi, shige da kawowar shi, shigowar shi duka yana ta yabon manzo Allah. Shega wasu sun zo suna dabara, wai ya zage manzo Allah, jama'a ku zo mu yi baki ɗaya mu yi mishi kaza. Abinda suka sauro suna yin kenan. Jama'a, hanya buɗe, ku zo maza maza maza, ina wanda kuke da matsaloli da shi duka, ku zo mu haɗa bakin mu, mu kakkara mishi gwiwa, mu bata mishi shanin shi. Abinda suka saura suna yi kenan. Su kira juna kan WhatsApp, "Eh malam, shi wannan mutumin da muke da matsala da shi, mun samu labari wa kuma kuna da matsala da shi, ku zo, ku zo mu yake shi, ku zo ku." Shi ne abin da suka yi. Amma da sunan manzan Allah za a ci wannan albasan nan, da shi za a yi wannan aikin daudan nan, domin ba su da hujja a kan wannan kagen da suka mishi. Suka kama Sheikh Dr. Abdul Jabbar, suka ji suka kulle shi. Kowa ya sani, ba mu spend time wurin nan, kowa san wannan rashin adalcin nan. Amma bayan sun tafi da shi kurkuku, suna ƙoƙari, suna ƙoƙari yanda za su yi mutane su yi kazantan shi. Sai sa ya kamata su kirkiro maganganu iri-iri, kala-kala, na dauda, na kaskanci. Amma mu adilai, bayan Allah adilai, wannan na ba mu so irin wannan games nan. Muna so ko me za ka yi, ka yi shi abin yayi clean, ka bar muna mu doki kwakwalwar mu mu auna. Ka kai ƙoƙarin bata baban wani, wato malamin wasu, domin kai kana son ka kwashe almajirai, a ce kai ne babban malami, kai ne ka fi ilimi, kai ne, kai ne kaza. Ka yi wannan kwadayin nan, domin yin haka ba ka samun adilai irinmu mu bi bayan wannan rashin adalcin nan. Sai dai in ka fada magananka, ka bar ma adilai su je su auna naka da nashi, shikenan. Amma ba yi haka ba, sai aka doki mataki. Duk wanda zaka ce an yi rashin adalci, an ci maka mutunci, an zage ka, an kaskantar da kai, kai in kana kusa ne sun kama ka su kulle ka. Su suka doki wannan anyan nan. Abin da niyan da suka doki kenan. Suna fata wannan ya kulle bakin adilai su bar fadan gaskiya. Amma ina gaya ma wanga mutane ga duniya, faɗin duniya ya fi girman Kano fawo. Baka suna cikin Kano nan, she suna gan kamar duniyan duka kenan. Samanu su kenan fawo, duniyan duka shine Kano nan. Haka suke gani. Amma duniyan ta fi Kano faɗi da girma. Kano kankani ne cikin duniya. Yasa in kuna yin abu wurin nan, mafi yawancin mutanen duniya adilai suna kallo. Ka ku zata kaman kun samu wasu kidayayyu da za ku use su ku abuse mutane, shi yasa shikenan kun ya ku yaudare duniya duka. Bai yiwa haka nan fa. Shi yasa suke da matsala da Fuad Umar. Suna gan kamar bai bin bayan karyan da suke yin nan, sharrin da suke yin nan. To Sheikh Abdul Jabbar da suka kama suka kulle su kurkuku, sai suka yi shawara, suka ce ya kamata su bar duniya fahimce kamar mahaukaci ne. Yana cikin shawaran da suka yi, su bar duniya fahimce kamar mahaukaci ne, domin in aka yi haka nan suna gan da yawa kuma sun ƙara kazantan shi, su yi shakkan komin shi, komin shi, su ce ba shi cikin hankalin shi. Shawaran da suka yi kenan. Shi yasa da suka yi wannan maganan nan, sun kawo wannan shawarar, kwamishinan addinai Baba Impossible, Dr. Tahar, duniya kowa ya ji, ya zo ya yi announcement wannan wato proposal na wannan shawara, ya ce za su soma wannan aikin nan. Amma da niyyar Sheikh Abdul Jabbar suka kawo wannan makirci na ra'ayin makirci wanda za a doki a tujara wani. Yana faɗin haka nan ba da jimawa ba, ina ce about a week or so ago, aka fara masa ma Sheikh Dr. Abdul Jabbar, gwamnati ta fara masa mishi wai a tafi da shi a je a yi mishi testing ƙwaƙwalwa. Jama'a, ku ji da kyau fa. Shi wannan kwamishinan azalumai yana yin wannan abin nan, yana cewa za a soma wannan abin within what a matter of weeks. Sai aka zo aka ce wai ana masa ma Sheikh Abdul Jabbar za a je a mishi testing ƙwaƙwalwa, a duba shin yana da lafiya ko ba shi cikin hankalin shi. An shirya abin nan duka ne domin ana so a nuna mahaukaci ne a kulle.
Mishi baki permanently, domin in aka tabbatar kamar mahaukaci ne, kaga nan sai su ce mahaukaci bai wazi bai, domin ba shi cikin hankalin shi da sauransu. Sai su bi kan wannan hanyar nan su kulle bakin shi permanently. Ko an ba shi victory daga court, sai su zo su ce an ce mahaukaci ne, shi yasa suna da takarda, ba za su yarda kaza kaza ba. Duka game ne, tricks ne. Lauyoyin Sheikh Abdul Jabbar suka ce da su za a tafi wurin nan, ba su yadda wasu su zo su doke shi su ɓoye su je su tura shi su kawo musu wani takarda daban. Da su za a tafi da shi a je a yi wannan testing kwakwalwan. Sheikh Abdul Jabbar da ya ji kamar za a je a doke shi a je a test kwakwalwan shi, shi ya ce subhanallah, ya ce subhanallah. Domin me? Yana gan kaman me ke ga, yana gan kaman me ke ga abin ga inda ya kake ga. Amma sai suka insist kaman dole ya te, in bai te ba sun daure shi su te da shi dole. Da shi kuma bai son rigima, shi da lauyoyin shi suka yi shawara, suka ce ba laifi, a tafi a jayi wannan testing. Da aka je wurin testing, suna fata su fito da wannan takarda su zo su nuna mahaukaci ne, fatan su kenan. Da doktoci suka soma binciken kwakwalwar Sheikh Dr. Abdul Jabbar, doktoci na duban wange duba wani, wange duba wani, mamaki suke yi kamar kwakwalwan shi yana nan garau, domin an zo an ba su wani information, su suna kallon maganar da suke ji da yadda aka yi gaggawa kawo shi a yi wannan testing nan, wato suna gan kamar ko wani abu ne za su a gani ne. Amma da suka yi testing, suna kallon junansu, testing garau, ba wani alama na tabin ƙwaƙwalwa, suka ce yana nan lafiyayye. To na takardan shaka rubuta takarda aka bayar nan, waɗanda suke fata a zo a ce mahaukacin ga surin suna ta zufa, suna ta zufa, suna ta zufa, domin sun je sun yi wannan shawara su zo da wannan abin su tujara shi. Gashi kuma an zo an saya an yi testing, ya pass, ba wani matsala, kwakwalwan shi sharp. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Website na Cable FM shine www.cablefm.com. Akwai nambobi mu da ake daukawa a kira duk lokacin da muke shirin. Kana da wani contribution, you welcome to call, amma ka tuna ba ki da gaya. Doktocin suka ce wannan bawan Allah ga mai sunan Sheikh Dr. Abdul Jabbar yana cikin koshin lafiya, kwakwalwar shi na nan yadda take garau. Gashi nan makiyan shi na wurin nan suna jin zafi, suna zufa. Aka doke shi, aka koma da shi kurkuku. Victory ya score, big victory wurin nan. Aka kai shi kurkuku. Da aka kai shi kurkuku, yanzu wannan testing kwakwalwan da aka ce an so yi, sai aka yi shiru kan shi. An ce za so yi, sai aka zaɓe Sheikh Abdul Jabbar da shi za soma. Niyan abin duka, niyan wannan testing shine a samu a ce za a yi wani abu ne, shi a kama shi da shi. Daga nan shi a ce kun gan ko an kama shi, mahaukaci ne, a gashi nan, gashi nan. Amma da aka yi testing ya passing, an ce malumma duka za a musu wannan testing nan. Shi Sheikh Abdul Jabbar ya pass, komi clean. Shi aka je aka ɓoye wannan tsarin da aka kawo na testing kwakwalwar malumman nan, shi aka je aka ɓoye. A wannan wani adalci ke ga? Tun da an ce za a yi ma malamai wannan testing na cikin wannan jihar, duk wanda ya gwada yana da alaman tabin ƙwaƙwalwa a hana shi wazi. Sai aka je aka yi niyya za a bi kan wannan tsarin nan a cuce Sheikh Dr. Abdul Jabbar, amma Allah shi ba shi nasara wurin nan. Sai aka je aka aje wannan tsarin nan gefe na binciken kwakwalwan. To nan ba adalci, tun da tsari ne da aka ce za a yi ma kowane malami a tabbatar kowane nan cikin koshin lafiya, sannan yana wazi, yana haukan mambari, yana kara kara, yana ta bayani. To Sheikh Abdul Jabbar ya pass. Sauran maluman nan ya kamata ɗaya bayan ɗaya su kuma su zo a tafi da su a ji a testin su. Alkawalin da aka yi kenan, A cika ma al'umma inda gaskiya da adalci ake yi. Inda gaskiya ake yi kuma adalci ake buƙata, ya kamata a kawo su kuma a test kwakwalwansu. Abdallah Gadon Kaya, Sheikh Abdallah Gadon Kaya, an bi shi yana gudu kan wannan testing ga. Rabiu Rijiyar Sharri, Rijiyar Lemu, an bi shi yana gudu kan wannan testing ga. Amma murna suke yi a farkon da aka kawo wannan shawara, sun san abin da yasa suke murna. Domin sun san shawarar nan tarko ne su kama Sheikh Dr. Abdul Jabbar da shi. Amma abin she fado kansu, Sheikh Abdul Jabbar gashi na an bashi 100% sound mind, bai da problem. Sheikh Abdullah Gadon Kaya, Rabi Rijiyar Lemu da sauransu, sauran maluman, sha su fito su kuma an yi musu test, su kuma duba kwakwalwansu ya yake, domin an ce wa duk mai wazi cikin Kano za a yi mishi wannan abin nan. Tambaya, Abdullah Gadon Kaya yana wazi cikin Kano ko bai yi? Yana yi. Rabi Rijiyar Sharri, Rijiyar Lemu, yana wazi cikin Kano ko bai yi? Yana yi. A shi balle shi ya zo na shi ya zo na kamar wani ba annabi, rigima, girman kai, duka suna wurin nan. An yi masu kuma testing. Sai dai a ce su ba malamai ba ne. Inda aka ce su ba malamai ba ne, me yasa da aka zo za yi wannan abin da aka yi na wato fina-finan kwakwayo wa ake yi na fina-finan Hausa da aka ce wa mukabala, me aka zo aka ce an kawo shi Rabiu Rijiyar Lemu, aka ce wai na cikin malumman nan? Ashe wurin kun tabbatar kamar malami ne yana wazi. To maza maza, Rabiu Rijiyar Lemu, ka kuma ka zo a yi maka wannan abin nan. Tun da kuna murna a jaya Sheikh Dr. Abdul Jabbar, fatan ku ne da ku ji an ce ya fail, ba shi cikin hankalin shi, ce ku yada kuna yawo da shi, to ya pass. Yanzu wa'an bayan Allah kuma su kuma a cika alkawali, kwamishinan addinai gashi na su kuma musu wannan testing nan. Da bakin shi aka ji na gama duniya game da wannan tsarin nan, da bakin shi duniya aka ji. To gashi nan duniya an ji wannan tsari, an ga wanda aka soma mishi wannan testing na shine Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Ya ji kuma ya pass cikin ikon Allah, an ba shi takarda yana da shi. Yanzu kun bari shakku yana kan wanga mutanen ga Gadon Kaya, Rijiyar Lemu da ire-irensu. Ya kamata su kuma su kawo takardansu a gan kamar su kuma sun je sun pass wannan testing. In ba kawo takardan ba, kun gani kila, you know what I'm saying? Kila su kuma nan suna da wannan problem, you don't know. Kila suna da wannan sun ni da gaskiya o. In ba da an ja testing nan ba, in ba da an ja wannan testing nan ba, ku duba wanga mutanen gawo kuka ce a yi testing. Yanzu me gudun me kuke yin ku kuma ku je a yi muku wannan testing? Guduwan me suke yi? A shin kuna shakka ne kamar Abdallah Gadon Kaya da Rabi Rijiyar Lemu, Rijiyar Shari, kuna shakka ne kamar sun je su fail ne? Ba ku yarda kamar sun je su pass ba ne? A yadda suke labe-laben a kawo ce wai ya ai shi ne ba kowa san kaman shi kaza ne. A'a, su zo a je a yi testing. Wannan ba cin mutunci ba ne, fair game ne. Su suka kawo wannan proposal, suka ce za a yi aiki da wannan tsarin nan. Hello, lokaci ya kai kenan a yi wannan tsarin nan. Shi ne maganarmu. Mu ajiye vote, wato bayan Allah da suke muka service daga cikin Kano nan, almost 90%, wai tun da an yi ma mutum ɗaya, ce za a yi ma malumman duka, aka yi ma mutum ɗaya, wai dan in dai ana son adalci, a yi ma sauran malumman na, a yi ma kowa, duk malamin da aka san shi yana wazi, wa a mishi wannan testing. Shi a san kaman ba kuna kawo mugu mugun tsari domin ku cuce Sheikh Dr. Abdul Jabbar ba ne. Eh, ku prove. Don gashi na kun nuna da kun kawo wani tsari na niyan mungunta da shi, she ku yi shi kaman za a yi amfani da shi ne na jama'a. Bayan kun tuce mutum ɗaya da shi, she ku kashe wannan tsarin ku yadda shi.
Sai ku wurge da shi, ku yi kamar ku taba kawo wannan tsari ba. Amma ku kuka kawo wannan tsari nan. Ku kuka kawo haske takan gaban goshi. Abdallah Gadon Kaya ana shakkan shi, domin ka duba wasu maganganu da yake yi na wato, ku duba misali shi da Professor Ibrahim Makari, wasu maganganun da ya yi game da shi, ya tattattaba shi, aka zo aka ce daga baya ina hujjojinka, ya kasa ka hujjojin, ya kame kame, ya je kasa yana ba da haƙuri, wai gaskiya bai san yadda ya yi abin nan ba. Shakka ne o, kila wannan abin da ake gudun da shi yake yin nan, kila shi yake yin nan kan mambarin nan, abin da ake gudu a yi kan mambarin nan, kila shi yake yin nan. Gashi nan ya je ya faffada maganganu left right, left right game da Professor Makari. An zo an ce ya kawo abin, wai gaskiya aka ana tambayan shi ma wasu ina mamaki, shin ya faɗi wannan maganganun nan, yana shakkan kanshi nan. Kun gan da shi ya kamata ma yana gaba gaba a ji mishi testing. Amma sai kuka doki wasu kuka kai su, kuka kai Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya je pass, ya je pass. To wanga bawan Allah ga yayi testing ko kar yayi testing, tsarin da suka kawo nan a implement, a ci gaba da shi, ko dai a'a, tun da sun yi bai kama Sheikh Dr. Abdul Jabbar yanda suka so ya kama shi nan ba, she su wurgi da shi. Adalci ne haka ko ya magana yake? Hey, ba batun zage-zage ba no, don wa ka gansu wasu zukaye suka tashi kai zindiki ne, ba ku san komi ba, abin da kuka sani kenan, zindiki ne, zindiki ne, zukaye. Kuna lallabe wani lungu-lungu cikin arewan nan, backwardness, tunanin baya-baya, kuna makanku kariya, kuna tsammani kamar you intelligent and wise, amma you empty. Kun ɓoye bayan addini, kuna zaluntar mutane, kuna shirme, kuna fata ta kallon ku ana ta kabbara. Fuad Umar bai yin haka na shi, ya faɗi muku gaskiya. Ya faɗi muku gaskiya. Mun buɗe phone lines nan, wannan open discussion ne. Kai da kake da wani contribution, ka zo ka faɗi magananka, ka agree to disagree. Amma nan ba zuwa gaya, ba shigowa gaya, ba a kira gaya. A wani wurin da zaka je ka zauna, muna kallon ka wani ba annabi, kana ta wani surutu, kana wani manya-manyan larabci, ka bi nan, ka bi nan, ka bi nan ba. No, ba shi ba ne. Nan ga muna holding ka to account. Ka yi magana, ka make good point, ka clear air. In ka faɗi kana neman wani abu da yake zaka ka fahimtar da mutane, ya zama wani abu concrete. Ba wasa. Mun buɗe phone lines nan on Qibla FM. In baka da number mu kuma, ka hawo kan website mu www.kiblafm.com. Ka doki number nan ka yi kira. Ka kallabi wani wuri kana ta karambani, aka kare shiri, ka turo wani sako, ka zo kana wannan, ai kaza kaza wa kaza, kana mini wani manyan larabci kasa, kana ta wani karambani karambani. Ba shi ba ne. Shanin adalci ne, ana neman balance cikin abin nan, law na ya apply equally to all. Ga wani kira nan. Salam, ya suna, daga ina ke kira?
Salamu alaikum Mustapha Art, suna na Abubakar Bashir daga Kano State, Nigeria.
Malam Abubakar, welcome to Qibla FM.
Mustapha, muna tare da kai, mun ji irin abubuwan da ka tattauna a wannan shiri naka mai albarka, Qibla FM.
Na'am. Muna ji.
Game da maganar a je a gwada, a yi testing ɗin kwakwalen malamai, wanda kwamishinan addinai Baba Impossible, Dr. Tahir Adam Baba Impossible ya ce a je a yi.
Haka ne.
To mu da muke Kano State mun ga irin abubuwan da malamai suka yi na cewa su ba wanda ya isa ya ce a je a gwada su. Sai gwamnati ta ji tsoron su. To Mustapha, kana da akwai matsala ne fa aka je gwajin nan. Akwai malaman da yawa da za a samu ba su da hankali.
Wannan haka ne.
Shi kansa Baba Impossible din shi ma ya kamata a gwada kwalwarsa.
Ya salam. Shi kuma an bincika an yi tafi shi kuma ko a kai shi.
Eh mana, shi ma ya kamata, he's the first person wanda za a fara gwada kwalwarsa.
Me ya yi? Ya yi wani sababan da yake ka gan alama kaman ya sa ka shakku. Me ya yi? Me ka gani?
To, Mustapha Fuad, yau za su yi magana, gobe su warware ta. Yau za su yi magana, gobe su warware ta. Abin da ba tsari, gwamnati ce ta ana ta yin ta da wani iri, ba kyau, ba daɗi.
Wannan gaskiya
Ba komai sai sharri da munafunci da shar da kage kawai abin da suke a gwamnati.
Too bad. Too bad.
Mustapha, irin gudunmawar da zan bayar kenan. Na gode, Mustapha, da zan ci gaba da bibiyar shirin ka. Na gode, Mustapha.
Thank you, danwa brother Abubakar daga Kano. Wato yana cikin adilai nan waɗanda yake suna faɗin gaskiya. Kun ga inda ya so ya magana. Yana bashi mamaki. Maganan da ya faɗin na kuma haka nan ne. Wannan tsarin ya shi Baba Impossible shi ya zo gama duniya kamar za an doki wannan shawara da so mai yi. Ba da jimawa ba suka kama Sheikh Dr. Abdul Jabbar, suka masa mishi da kurkuku wate da shi a jihar testing kwakwalwan shi. An je an gama da wannan ƙwaƙwalwa testing shi, sha a pass na shi. Aka ce wai duba daktocin da suka mishi testing Sheikh Dr. Abdul Jabbar suna kallon junansu. Suna ce wai kwakwalwan shi sharp one hand. Aka ce wai nawa zaka bashi? Sai wance ce wai 100, 100 ya bashi cikin 100, 100%. To sauran kuma su kuma a kansu a cika alkawali, a cika alkawali, a ji a duba shin su da domin su sun goye bayan wannan abin nan. Amma da abin ya zo bai catch Sheikh Dr. Abdul Jabbar ba, sai suka oppose, suka oppose. Yanzu bi ma'ana ana aka kawo mungun shawara inda ya je ya sauka kan Sheikh Dr. Abdul Jabbar, shikenan sun yada kenan fa, sun yada. Amma in aka ce a wannan abin duka an dukansu sun bi kan wannan anyan nan, sai ka gan a su dai ba su so, su dai ba su so. Me yasa? Gashi nan mutum ka yi magana, Abdallah Gadon Kaya ya je ya yi maganganu kala-kala a bisa kan Sheikh, wato Professor Ibrahim Makari, daban-daban, kage da shari iri-iri. Aka kare, aka zuwa na professor ya fito ya ce kai ya kalubalance shi ya fito da wannan ababen da ya ce yana da shi. Ina ya yi maganganu, ana jira duniya Gadon Kaya ya kawo wannan abin nan. Gadon Kaya shi ya kasa, bai da hujja. Professor ya ce zai je da maganan kotu, ya je ya pursue wannan case in nan. Ga Gadon Kaya da mutane kuna kasa kuna kama kafan professor kuna ba hankuri. Baka da hujja. Amma ka gani lokacin da yake kan mambarin nan, ababen da yake faɗi wannan shai jama'a da yawa su zata kamar gaskiya ne. Amma kun gan da professor ya dago ya ce ya pursue case in nan, sun ga an U-turn, ba da hankuri aka tura manya su je suna ba Professor Ibrahim Makari haƙuri. Gadon Kaya, kana gama mutane ma kaman baka da recollection abin da ka yi. Wannan duka yana sa mutane shakku. Shi yasa shawaran da Baba Impossible ya kawo nan, dan ya kamata wannan shawaran nan gaskiya ya aiki da shi, domin irin wannan maganganun da ake yin kan mambar a zuwa masa ce aka hujjoji ba shi nan nan, wannan abin ya ragu. An gane wanda suke da sharp memory, brains suke ya cika, suka saka mambarin nan, she suna magana sha doke su da muhimmanci. That's it. Amma in dai ana nan she zamana mutum yana magana, yana yin abu, ana shakka ma bai testing nan ba. Sheikh Abdul Jabbar shi ya je testing ya pass. Shi yasa kaga yanzu ga yana magana, gashi nan daktoci sun duba kwakwalwan shi ya pass. Shi yasa shi ba shakka kan shi kuma. Amma kaga Rijiyar Shari, baka da wannan takardar nau, baka da shi. Gadon Kaya baka da shi, matsala ne ayi. Shi yasa kaga su ne suspect na yanzu. Abin da suka so a ta kyaman Sheikh Dr. Abdul Jabbar da shin nan ya sauko kansu. Yanzu gashi nan shi yana da takarda fawo da aka je aka yi binciken kwakwalwan shi, aka tabbatar daktoci kwararru suka nuna kamar 100% Sheikh Abdul Jabbar sound mind and brain. To Rijiyar Shari, Rijiyar Lemu, Rabiu Rijiyar Lemu, na takardanka bi ba nan kana kara kara kuma The funny thing, akwai wani alaman girman kai ne sometimes game da Rabiu Rijiyar Lemun ga. Yana gan kanshi kamar wani ba annabi ne. Girman kai. Unbelievable. Kanun kai da kake nan ya zo na wurin she ta wani girman kai, Gadon Kaya, wani kaman ba annabi, kaman shi kun isa ku cuce mutane, kun isa ku zalunce mutane, amma kun nan untouchable, wani annabawa ne. Ban gane wanda ya faɗi musu wannan abin ba. Wa ya bari wannan abin ya shiga cikin kansu suka yarda da wannan abin? Ban tausayi. Shi yasa Fuad Umar Gadon Kaya, ban duban ka, kallon ka, kai ba wani ba annabi ne. Kai ga Rijiyar Shari, Rabiu Rijiyar Lemu. Kai, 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 kai. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi, mumini makari yana faɗin kariya, ya ce mumini ba su kariya. Yau duniya kowa ba kama Gadon Kaya, Abdallah Gadon Kaya ya yi ma Professor Makari karya ba? Ba na ga muku ba mumini ba ne. Kare-karen da suke yi kan mambarin nan ana fafadi wani da kukan karya. Amma ga shi nan, wanga magana manzo Allah ne. Wani ka isa, zo ka kira Qibla FM, ka zo ka ce ba haka manzo Allah ya faɗi ba. Zo ka ce ba haka manzo Allah ya faɗi ba. Gadon Kaya kuma ka zo ka ce bai ma Professor Ibrahim Makari karya ba, duniya kowa ji. Don manzo Allah kuma ce wai mumini bai karya wo. Shi yasa pampa da kara-kara da Abdallah Gadon Kaya yake yin kamar wani ba annabi, ya zauna yana ta gyara madubin shi, ya duba left, ya duba right, kai wannan kan ga balle ya zauna gaban matan nan zai musu bayani. Wai, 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 sai ka kan ana so a nuna gwaninta, madubi ido na tattaba, a yi wani hakan ga. Saboda son gwaninta kuma a je a doko wasu takardu da yawa cikin daki, a zo ana kwance su ɗaya bayan ɗaya, wai an yi tambayoyi duka. Malam, games ne, ba shi ba ne. Fadi gaskiya. Fadi gaskiya. Aka je aka duduba wani fina-finan Hausa, in suka duba wannan fina-finan, sai su samu wani ideas, su gan kamar, oh, ga Adam Zango yana cikin wani movie, wani abu ya faru, ga ya sunan shi, one of the actresses, you know, give me a name. Ga sunan suna cikin wannan movie nan sun yi wani abu, shikenan malami yana gan kamar kai nan gangana ya rubuta ce an yi wani tambaya ne, sai rubuta kan takarda, sai dunkule, su tura su fito da shi daki. A gyara madubi ɗaya haka, sha cire farin takarda ɗaya, a kwance, sha saki. Dukka mu wannan ba bai shekin mu, ku faɗi gaskiya. Wannan nuna gwaninta nan duka secondary ne. Mu aje shi gefe. Manyan-manyan larabcin nan da suke yin nan, wasu suna gan kamar mutum kana larabci, to ka zama mutumin kirki mai faɗin gaskiya. No, no. In ka karanta Alkur'ani, in ka kare, in ka kawo hadisan manzon Allah, in ka gama, sai mu karɓi duka mu ce to gashi nan maganan Allah, maganan manzon Allah mun aje nan. Kai Abdallah Gadon Kaya, sayan nan agun ka yi maganan mu auna naka, kaka labe bayan ayan Allah da kuma hadisai ka zalunce mutane. Fadi naka, in kai karya mu kama ka. Haka ake so. Amma in suka zo, inda alhamdulillah kaza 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 wa kaza, bayan sun kare wurin nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sha faffasa maka wasu ababai na ban tsoro. Bayan an kare, an narke ka, shi a kirkiro innocent person, a kulla mishi karya, sha awaye, a ce ire-iren su nan manzo Allah ya faɗin nan. Kaga yanzu ya kamata kai matsayinka musulmi, ka yi ma mai shi kaza, ka ki mai shi, ka kaso shi, ba dan wanka ba ne, a bata mutum da adam wurinka. Strategy kenan. Duka wannan yana cikin dawa. Wannan duka in aka yi wannan testing nan, an gane. An gane wannan testing nan. Dazun nan, bari mu je kan phone line nan. Bari mu je kan phone line mu doko wani kiran yanzu nan. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira? Salamu alaikum. Dan wa ka kai fargaba. Salamu alaikum. Dan wa mu yi maka sallama. Ka firgita kenan fa. Je ka sha ruwa, ka sake kira. Ya freeze. Ya freeze.
Domin me? Ka gan Kibla FM, za ka zata kana da wani big evidence ne, amma da ka zo gonan Fuad Umar sai ka gan kamar nan gan nan a takalmi da kila bai sa ba, ya koma zai sa takalmin ƙarfe ya sake kira. Ga wani kira daban nan, mu ɗauko shi. Salamu alaikum, ya suna, daga naki kira?
Salamu alaikum, Mr. Fuad, kana da Baffa Hamisu daga nan Kano, Nigeria.
To dan wa Fata alkhairi, duniya na sauraron kan Kibla FM.
Masha Allah, Malam Fuad Umar, a jinjina wajen ƙoƙari da kake dage wajen tsayawa wajen fege gaskiya ka'in a gaskiya Malam Fuad, ba mu da abin da za mu ce maka sai dai Allah ya saka maka da alheri.
Amin, amin.
Wannan aiki ne wanda kake yin sa wanda Allah ne ya umarta a yi. Ma'ana shine ƙoƙarin tabbatar da gaskiya, ka ba wa mai gaskiya, kuma ka fito da duk wani noke-noke, duk wayansu kumbiya-kumbiya da ake yi, a fito da shi domin a tabbatar da adalci.
Haka ne.
Yanzu wannan babban program da aka ɗauko na maganar gwajin ƙwaƙwalwa. Wa'annan mutane maƙiya Allah wa'anda ba sa son gaskiya, sannan ba sa ni mutum na farko ma da nake so, haka na ji wani ɗan uwa ya kirawo yana so, na farko ma mutumin da ya kamata a fara gwada kwakwalwar tasa shi wannan kwamishinan Azzaliman na jihar Kano.
na zalimai.
Shi ya kamata a fara gwada tunaninsa, a fara gwada hankalinsa ma, shin ma yana ma da hankali?
Shi yasa shi kana shakka bai pass wannan test ko?
Ina shakka.
Ya salam.
Mu muke Kano, mu muke ganin irin mulkin da ake mana. Domin ɗayan biyu ne, ko dai ya zama yana da hankalin amma babu imani, bai ma yadda cewa za a tashi alkiyama a yi maka hisabi harafi harafi, duk abin da mutum ya yi sai an mai hisabi. Idan wannan ko da imani, mutum ba zai wannan ba. In ko da imanin, to babu hankali. To kaga kuwa idan za a yi wannan gwajin ƙwaƙwalwa, shi kwamishina da shi ya kamata a fara. Na biyu, da waɗannan malamai waɗanda suke sharri da ƙage, kaga mutum ya hau yana ta bambami. Yanzu wannan malami na unguwanmu, wannan unguwa da na kirawo ka, wannan Gadon Kaya, shi yasa duk lokacin da zan kira ka sai na samu takalmi na sa a kafata, saboda ka san ya taɓa kiran ka, shi ya kirawo ka, ya shigo gonarka, to kuma bai sako takalminsa ba.
bai sa takalmi ba. Kaya ta soke shi.
Kaya sai ta soke shi.
An yi haka, gaskiya ne, haka aka yi.
To ni kuma tun daga wannan lokacin, duk lokacin da zan kiran ka, in dai zan kirawo Kibla FM, saboda ba na zuwa gaya sai na nemi takalmi na na sa.
Masha Allah, masha Allah, kai daidai, haka nan ne.
To don haka sharrance-sharrancen da suke a kan mimbara, sun mai da kan mimbari na addini da sunan addini, sun mai da shi kamar filin kasuwa.
Subhanallah.
Za su iya hawa su yi wa mutane sharri a kan mimbari.
Kai kai
Sai Profesa Makari nan wajen sai da ya zo ya janye maganarsa, amma da kira yake yi, muna da maganganunka, muna da su.
Haka ne.
To yadda aka matsa shi, ina maganganu, sai ba da haƙuri.
Kuma manzo Allah me ya ce?
To irin wayannan su zama malamai.
Ya ce wai mumini bai karya wo. In ji manzo Allah, wai mumini bai karya.
Irin wannan su zama malamai, kuma wayannan ake so kai koyi da su, su za su gaya maka Allah da Annabi. Anya a duba, anya daidai suke dubowa? Anya kuma in daidai suke dubowa, a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab.
Kun ji aya.
Afala ta'qilun?
Allah akbar.
Ku dinka yin umarni da kyakkyawa, ku ba ku aikatawa. Anya mutane suna da hankali?
Kun ji ko?
To gaskiya Malam Fuad, Allah saka da maka da alkhairi.
Magana Allah kenan. Amin, amin. Amin.
Muna yin jinjina ƙwarai da gaske wajen ƙoƙari da dagewa ka'in da na'in wajen sai an tabbatar da gaskiya da adalci. Daman Allah haka yake so. Gaskiya ka faɗe ta akan koma wane ne.
Haka ne.
Yanzu sun ja bakinsu sun yi shiru, Malam Abdul Jabbar ya samu ya fito 100% da hankalinsa.
Haka ne.
Su sun ja baya, kira suke sa ga wanda zai yi musu.
To kaga akwai matsala kenan.
Su ma su je musu wannan takardar mu duba test. Mun gode ƙwarai dan uwa, Allah ya saka da alkhairi. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ga wani kira kuma nan. Salam, ya suna, daga naki kira?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Malam Mustapha At, barkanka da ƙoƙari.
Barka ka dai danwa, ya suna kuma daga naki kira?
Sunana Isma'ila Injiniya daga Ashabul Kahfi.
Fata alkhairi, duniya na sauraron ka on Qibla FM.
Malam Mustapha At, wannan wayar da kan al'ummar manzon Allah da kake yi, Ubangiji Allah ya faranta mana gidan aljanna.
Amin ya rab, you as well.
Wato Malam Mustapha At,
Muna ji.
In maka wani baiti, in maka wani baiti, in ce da kai idan Rabbi ya so iraye muruci, wallahi ko da akan dutse wallahi bullowa yake yi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma komai tsawon jifa aka wulwula aka wulwula, wallahi idan ya je saman nan sai ya faɗo.
Wannan ba shakka.
To su yi haƙuri, ga wanga lokaci ba wani ba, ga wanga lokaci ba wani ba, Malam Jabbaru wallahi ya sha gabansu. Wannan ƙarya da su wannan bokan nan ɗan tsugudin nan, ɗan borin nan da suke yi, Suke cewa wai a je a gwada kwakwalwar Sheikh Malam Abdul Jabbaru, wanda shi ne a haƙu wanda ya kamata a je a gwada kwakwalwarsa.
Sarkin yan bori. To gashi Sheikh Abdul Jabbar shi ya tafi
Saboda har yanzu har goben gobe ina gaya maka Malam Mustapha Atu, wallahi a firgice suke, a firgice yake. Ina cikin daula ta gwamnati amma a birkice yake. Amma ballantana kuma a ce wai wannan wanda suke tare shi wai malami a gadon kai, wannan ba malami ba ne ba gadon kai wallahi. Domin sai ya yi sharrin sai kuma ya dawo ya goge, sai ya yi sharrin. Yanzu gashi hukumar lafiya iwa sharri, sai gashi da gaggawa ya danna wannan magana. Wai malami wanda yake hawa mumbari ya ce qala Allahu qala Rasulu, wai a ce babu abin da yake fitowa daga bakin wannan mutumin sai sharri, sai kazafi, wai da haka zai ja al'ummar manzon Allah.
Unbelievable.
Wallahi Malam Mustapha At, su yi haƙuri, ga wanga lokaci ba wani Malam Abdul, wallahi sanadiyar wannan dagar al'ummar suke tare da Malam Jabbaru wallahi sun ninka wancan shekarar.
Wannan gaskiya ne. Ba shakka.
To shi isa mu mun gode Allah, mun gode Muhammadin Rasulullahi, wallahi gaskiya muka gani muka riƙa. Kare martabar manzon Allah da gidan manzon Allah da ahalin gidan manzon Allah da sahabban manzon Allah tsarkaka da Malam Jabbar irka, wallahi shi sa al'umma suke tare da shi.
Yana so manzon Allah, ba shakka.
Kuma muna addu'a gurin Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ƙara bayyana mana gaskiya ya ba mu ikon riko da ita.
Amin.
Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, Allah ka ba mu ikon guje mata.
Amin ya rab. Amin.
Malam Mustapha At, Ubangiji Allah ya biya ka da gidan aljanna.
You as well. Thank you. Mun gode ƙwarai.
Allah da kai da iyalanka da masu dafa maka, Ubangiji Allah ya tsare ku, ya tsare mutuncin ku, Allah ya kare ku, ya kare lafiyar ku.
Amin, you as well. Thank you. Mun gode. Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikis salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Danwa ya kira ya yi magana mai kyau, kuma maganan da yake clean. Clean ya yi maganan shi. Ba bi wani left wani right a yi kaza, yana sa sakiya ne ya yi maganan shi. Gaskiya ɗaya ne. In baka da gaskiya kana masawa wai zaka fitine wani, ka yaudare mutane su taimaka maka ka yi wannan fitinan nan. Ba kan da za yi mu goyi bayan wannan abin. Ba kan da za yi. Kai baka da gaskiya, ka cuce wani, ka zalunce wani, she kana masawa wai a taimaka maka ka ci gaba zaluntar mishi. A ba da irin mu za yi wannan aiki ba. Ba irin mu za yi wannan aiki da shi ba. Mu mun faɗi gaskiya, mun sa kan gaskiya, mu faɗi gaskiya. Ba mu wani bin left or no, mu saya mu faɗi gaskiya. Fact check.
Gaskiya daya ne, faɗi gaskiyan nan. Shikenan, ga wani kira nan. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Sunana Muhammad Ibrahim daga Lagos.
Okay, then well, welcome to Qibla FM. Go ahead.
Sheikh Fuad, Ubangiji Allah ya saka ma da gidan aljanna.
You as well. Thank you.
Sheikh Fuad, Ubangiji Allah ya saka wa duk wanda ya tsaya ya taimaka aka gano gaskiya, Ubangiji Allah ya biya shi da gidan aljanna.
Amin, amin, amin.
Wato abin da nake so na ɗan faɗa kaɗan ne.
Na'am.
Wai mutanen nan da suka ɗauko wannan ƙazafin suka ɗaura wa bawan Allah nan, har suke cewa kisa ne, hukuncin kisa ne a kan shi. To yanzu da aka gane shirya su ne suka yi, hukuncin kisa ya hau kansu kenan ko bai hau ba?
Tambaya mai kyau. Na'am.
Ko ba gaskiya ba?
Tambaya ne mai kyau.
Don haka su fito su yi mana bayani. Mun gane cewa ƙarya suke yi. To tun da suka ɗaura mai wannan allegation ɗin, allegation ɗin ko bai tabbata a kansa ba, sai tabbata a kansu. To me hukuncinsu? Ai hukuncin su ma a je a rataye su su mutu shine hukuncinsu. Tsakani da Allah.
Nan court zai deal da wannan case, su kuma ya kamata a kai su court.
Wa iyazu billahi, ba Nigerian court ba. Ko wance ba Kano ba, kotun da yake Kano ba.
Su sun sai Sun sai wannan kotun sun biya ku.
Dan ba adalci a wannan wajen. Sai riga.
Oh no, wannan kira ya drop. Yayi ƙoƙari sake kira. Yayi ƙoƙari sake kira. Mun doki kira kusan uku ko biyu kuma sannan mu kulle phone line shida. Salam, ya suna, daga nake kira? Oh no, ga wani kira. Salamu alaikum. Na'am.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Malam Fuad.
Barka, ya sunanka, daga nake kira? Na'am.
Kana magana da Muhammadu Shafi'u dan Magarya a Yamai.
Daga Niamey. Okay, welcome to Qibla FM. Go ahead, danwa. Muna ji.
Yawwara, to Fuad, daman magana ai ta auna kwalluwa dan su fake da wannan ne kawai dan dai a ci a auna ta malankin. Daman ba wai dan suna nihi ba ne za a auna wa sauran, a'a, na malankin ne bisu yarda ba, ji suke ai kaman ko ba yana da rashin lahiya ta kwalluwa, amma yanzu da suka gwada suka ga shi lahiyar shi lau, sai ya zamanto shine na farko kuma shine na ƙarshe.
Ba adalci tun da shi ya je an mishi Ba adalci, su kuma su je musu.
Kaga rashin adalci. Ba adalci.
Na'am. Haka ne. Muna ji.
Wallahi ba adalci ba ne suka so daman kawai shine wannan. Inda adalci ne aka so yi, da aka gwada tashi sai a gwada ta kowa inda aka gwada tashi.
Haka nan ne. Haka ne.
Wallahi kenan kaga ba adalci ba ne, amma su je su da Allah.
Allah ya ƙara lafiya. Suna na Sharu Awwal Muhammad Kano.
To, danwa.
Wani banza ne.
Yau.
Muna jin kai, magana.
Ai maganar malam, ai an mayar da harkar ta zama siyasa, an sa siyasa a cikin maganar malam, kuma su yi su gama, alfarma annabi Allah zai maganin su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, siyasa, an mai da siyasa, an mai da harkar siyasa, domin ba maganar wani abu da ake so a so ake dama a tarwatsa wani abu nasa, kuma ba su isa ba. Mu Tijjanawa ne ko muna tare da malam har gobe, har kwanan gobe, wallahi ba za mu kauce ba.
Mun gode maka dan
Malam Fuad, za mu bari don wani ya samu shigowa.
To, mun gode bayan Allah, mun gode muku. Salamu alaikum. Kun gan very educative contribution. Contribution ne da yake yana shigan ƙwaƙwalwa. Kaga yadda suke magana, adilai suna magana kana ji. Ba wani zagi cikin gaskiya suke fadiwa. Kesa da wuya ga wani ya za buge maganin sunna. An kaga mai shi ya kasa lokacin da ake shirin an kare kuma suna wani hun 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 ta kasan nan, ba su da gaske, ba su da hujja. Ga wani kiran nan. Salam, ya suna, daga nake kira?
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam dan wa. Ya suna, daga nake kira?
Sunana Hassan Umar Aljabbari daga Kano.
Masha Allah, dan wa, fata alkhairi, muna murna jin muryanka on Kibla FM. Duniya kuma na sauraron ka.
To, alhamdulillah, alhamdulillah lil muttaqi wala udwana illa ala zalimi. Rabbi kama an amta fazid, rabbi kama an amta fazidna. Mustapha Ado, Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin.
Kuma Allah ya raba ka da duniya lafiya.
You as well. Thank you.
Iyalinka da suke raye a yanzu da 'ya'yanka wanda za su zo nan gaba, Allah ya musu albarka, Allah ya ɗora su tafarki madaidaici, Allah ya ɗora su akan siratal mustaqima dan tsarkin zuciyar shugaba sallallahu alaihi wasallama.
Same goes to you.
To Mustapha Adu, wa'annan mutane sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni abin yana ban matuƙar mamaki. Wai a ce wa'annan su ne shugabanni na addinin musulunci wa'anda za su ɗora al'ummar annabi akan hanyar siratal mustaqima. Abin yana matuƙar ba da mamaki. Mustapha Adu, za ka ji akwai wata yaudara da shi wancan shugaban 'yan bori, munafiki, azzalimi, annabi ya yi bayan sun ce a gwada kwakwalwar Maulana Amirul Wa'izina. Bayan an gwada kwakwalwarsa, an ga kwakwalwarsa lafiya lau take kwakwal, babu abin da ta dame shi, sai suka ce ya kamata ma malamai masu wa'azi su ma yanzu su zo, duk wanda zai wa'azi sai an fara gwada kwakwalwarsa. Sai wa'annan malaman marasa kunya sai suka zo suke cewa ai ba za a gwada kwakwalwarsu ba, sai dai a fara gwada ta 'yan siyasa.
Amma sun goye baya yi na Sheikh Abdul Jabbar, kaga masu wayon kura.
Eh, za ka ji shi wancan Rabiu rijiyar makirci, azzalimi, maƙaryaci, wanda babu Allah a zuciyarsa, babu Allah a zuciyarsa ko musu ƙala zarratin, maƙaryaci, maha'inci, ɗan damfara a addinin musulunci. Za ka ji a lokacin ya zo yana maganganu na rashin albarka. Wai Mustapha Ado, musuluncin nan kai da ka zo ka ce ina kan ɓata, ka ce na tara al'umma suna kan ɓata. Mustapha Ado, idan ka zo za ka ganar da ni akan ɓata, Mustapha Ado, za ka ci mutunci na ne, za ka zage ni ne, za ka wulaƙanta ni ne?
Sam, sam, sam.
Gane abin da kake yi. To Mustapha Ado, abin zai matuƙar baka mamaki. Kuma Mustapha Ado, Allah ya saka ma da alkhairi. Wallahi wa'annan mutanen yanci ma zaune ne akan addinin musulunci. Ka yi program, Mustapha Ado, shekarar da ta wuce cewa shin a kawo su kawo ma mutum ɗaya da suka shigar da shi a cikin addinin musulunci. Babu.
Gaskiya ne, babu.
Mustapha Ado.
Babu, babu.
Sai mu da muke cikin addinin musuluncin, Mustapha Ado, amma suke ƙoƙarin mu su fitar da mu daga cikin addinin musulunci, Mustapha Ado.
Unbelievable.
Kaga wannan ba ƙaramin masifa ba ce, ba ƙaramin bala'i ba ne. Mustapha Ado, wallahi tallahi baka bi na bashin rantsuwa, ka su wa'annan malaman babu wanda ya kai su tsarkin zuciya irin ta Malam Abdul Jabbari. Babu. Amma bawan Allah nan, saboda sun ce su musulmai ne, Malam Abdul Jabbaru da mabiyansa, mu ɗalibansa mun ce mu musulmai ne, muna yin sallah, muna yin istighfari, hasali ma istighfarin da muke ya lullunka nasu. Za mu zauna a cikin jama'a ne. Mustapha Ado, saboda zalunci, saboda kin Allah, an rufe masallaci shekara guda, ba a sallah, ba a ambatan Allah. Duk duniya wannan wani irin zalunci ne?
Subhanallah.
Kuma saboda toshewar basira ta jahilan gari, ta ɗan Najeriya, an ƙaƙaba ma talauci da yunwa da bala'i da masifa, gurinka kawai ka fita ka je ka nemi abin da za ka je ka ci, ba ka da wani tunani. Mustapha Ado, abin da aka ɗora mu a Najeriya, ba mu da wani tunani, kawai ka je ka nemi abinci, ka zo ka kwanta, kawai ka yi aure, ka haifi 'ya'ya, su je su ta bara a titi. To Mustapha Ado, wannan wani irin bala'i ne, wani irin masifa ce? Mustapha Ado, a ce a rufe masallaci Ina dattijan Arewa, ina dattijan jihar Kano, a rufe masallacin Juma'a guda su kutum? Ina dattijan Arewa, ina malaman Kano masu hankali, ina dattijan Kano masu hankali, a rufe masallaci, Mustapha Adu, amma su yi shiru, su yi shiru, suna ji an rufe ɗakin Allah, ba su fito ba suka kalubalanci wannan, saboda kawai suna tsoron wani shashashen gwamna azzalimi, suna tsoron sa. Mustapha Adu, wannan wace irin rayuwa ce, ya ilahi alamina? Mustapha Adu, Babban abin da zai baka mamaki, Mustapha Adu, idan ka shigo Najeriya da addininka, kana ganin cewa wannan addinin da kake kai, idan ka mutu a yau, kana sa ran Allah Subhanahu wata'ala zai ji kanka, zai ma rahama, ya shigar da kai aljanna.
Too bad.
Amma kana zauna da irin wa'annan su Rabiu Rijiyar Makirci, babban abin da za su fara yin dabashin ɗinka, wani irin aƙida kake? Mustapha Adu, abin da zai baka mamaki, a nan Kano muna da local government 44, akwai maguzawa na tarin na yankan shakku wanda 'yan uwanmu ne Hausawa, ba su da wani yare sai Hausa. Hausa suke yi, ba wani yare suke ba, balantana mu ce yaren da suke yi ba za mu iya fahimta ba. Amma Mustapha Adu, 'yan uwanmu Kiristoci suna shiga suna gina musu coci, suna ƙara sa su a cikin Kirista. Amma wa'innan malaman, saboda zaman Kano ya yi musu daɗi, sun zo gwamnati tana ba su kuɗi, waɗanda suke cikin musuluncin madadin a bar su su ci gaba da yin abin da suke, su suke so su fitar da su daga cikin musulunci. Ga maguzawa can a gari gari, madadin a shigo da su a cikin addinin musulunci, amma sun ƙi. Mustapha Adu, gwajin ƙwaƙwalwa, mu dawo kan gwajin ƙwaƙwalwa da suka ce za a yi ma Malam, aka yi ma Malam Abdul Jabbar. Mustapha Adu, gwajin ƙwaƙwalwa da suka yi ma malam, sun san malam kwakwalwarsa lafiya launi. Wani makirci ne suka kulla a ƙarƙashin ƙasa, da yake Allah Allah ne. Allah ya hana su abin da suke so su yi, Allah ya kunyata su. Da yake Allah baya bacci, la takhudhu sinatun wala nawm, baya bacci. Duk irin kaidin da ka kulla da sharri, idan Allah bai kaddara wa bawa ba, to wannan sharrin da ka kulla sai dai ya koma kanka. Mustapha Adu, in gaske ne da aka gwada kwakwalwar Malam Abdul Jabbari, to ya kamata wa'annan da suka kulla masa makirci, suka shirya masa kaidi na bala'i, ya kamata shi wancan kwamishinan 'yan bori, ya kamata a ce yayi uwa yayi uwa yayi makarbiya akan cewa lalle lalle wa'annan malaman su zo a gwada kwakwalwarsu, anya kwakwalwarsu lafiya lau kalau take kuwa?
Su ya kamata su masu Gaskiya ne, su kuma ya kamata ya yi musu.
wannan sharri.
Eh, ya kamata a ci gaba.
Ba a yi ba.
Ya kamata ya adalci.
Ya kamata a yi musu. Ya kamata a yi adalci in dai addini ake ma, in kuma annabin ake ma. Amma Mustapha Adu, kullum kullum saboda sun rena annabi, suna jin daɗin kalmar nan. Sai ta cewa an zagi annabi kullum, kalmar nan su suna jin daɗin ta. Ita cewa an zagi annabi, har kalmar zagin annabi ta zama jiki a jikin kowa. Kana ji idan an ce an zagi annabi, babu ruwanka, ka ci gaba da sabgoginka. Bala'i ta can, masifa ta can. Ya ilahil alami, na ta za a yi a zauna lafiya? Mutanen nan, Mustapha Adu, abin nan yana ban matuƙar mamaki. Mustapha Adu, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, malaman tarihi sun tabbatar da cewa babu wani hadisi guda ɗaya wanda ake cewa gashi ana karantawa da isnadi an wane an wane, babu guda ɗaya. Bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka ce Sayyidina Umar ya zo zai tattara hadisai, ya tattara hadisai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda 500. Mustapha Adu, ya je wajen ‘yarsa, ya ce ya kasa bacci. Mustapha Adu, ya ce ina tsoron wa'annan hadisan da aka ce an tattara, Ina tsoron a ce babu maganar manzon Allah ranar gobe kiyama.
Umar ma ya shakka abin nau, ka gani wannan gwada maka kaman dole ne mutum ka yadda kama hadisai akwai ƙarya ciki, wasu su ƙarya ne.
Dole ne.
Dole ne mutum ka yadda haka nan.
Dole ne.
Ba alkurani ba ne.
Dole ne.
Wannan haka nan ne.
Ba alkur'ani ba ne, Mustapha. Mustapha Adu, yasa aka shafe wa'annan hadisai bayan wa'annan shekara 30 da wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mulkin Mu'awiya aka zo ana tattara wa'annan hadisan, aka fara safan sirrin wannan hadisan. Bukari fa, Bukarin nan da ake magana, Mustapha Adu, bai taɓa ganin sahabin manzon Allah ko ɗaya ba.
Ko dan sahabi, dan sahabi ma bai taba ganin dan sahabi ba.
Ko ɗaya bai taɓa gani ba, Mustapha Adu, ko ɗaya bai taɓa gani ba.
Haka ne.
Mustapha Adu, wanda bai taɓa ganin manzon Allah ba, bai taɓa ganin sahabi ba, amma idan ka ji ana karanta Sahihul Bukhari, kai ka ɗauka Bukhari ya zauna tare da manzon Allah.
Ya zauna da shi ba.
Abin zai baka mamaki. Bukarin nan ya tattara hadisai sama da miliyan nawa. Ƙarshe ya zo da shi da karan kansa, ya zo ya zauna, ya ce a cikin hadisan nan akwai da ifi, akwai wanda bai inganta ba saboda dalili dalili kaza da kaza.
Haka ne.
Shi fa a karan kansa fa, malamansa suka zo suka nuna masa akwai hadisai a cikin littattafansa, hadisi kaza, hadisi kaza, duk bisa inganta ba, ƙarya ne, na ƙirƙira ne. Mustapha Adu, malamai sun yi iya ƙoƙarin su iya iyawa na su nuna wa duniya cewa hadisan da ake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, wa'innan hadisan manzon Allah bai faɗe su ba. Mustapha Adu, za ka ga akwai 'yan uwanmu 'yan alƙur'aniyun. Me yasa su suka tirje suka ce kwata-kwata ma ba su yarda da hadisi ba, sai da alƙur'ani suka yarda? Sun ce sun babu ruwansu da wata maganar hadisi, alƙur'ani kawai suka sani, saboda fa wa'annan hadisan na ƙarya.
Haka ne.
To kaga yanzu kwanaki an samu wata waƙa, Jalo Jalingo ya ɗauko hadisi ya ce wai iyazu billahi, wai Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam wai ya ce wai inna abi wa abaka finnar. Ya ilahi alamina, ya ilahi alamina, manzan rahama ya kasa ceton iyayensa, amma sai ya cece ni, ni karabiti ya cece ni, ya kasa ceton iyayena. Mustapha Adu, wannan abun dubawa ne. Amma malaman nan saboda ƙin Allah da suka tashi, madadin su fito su nuna wa duniya wannan hadisin ƙarya ne, sai suka zo suka yi taro, suka kirawo manya-manyan shaiɗanin nasu na ƙasa a Kano cewa wannan maganar hadisin a batta, kada a ƙara yin ta. Mustapha Adu, a ƙarƙashin wannan magana me suke nufi? Me suke so su nuna wa duniya? Shi a bar wannan maganar, amma ga wani bawan Allah ya ce wannan hadisin da kuka ce iyayen manzon Allah suna wuta ƙarya ne, shi kuma an je an kulle shi. Amma ga wani ya zo ya ce iyayen manzon Allah suna wuta da ikirari, yana murmushi, yana fara'a, yana cewa zai tabbatar wa duniya sai duniya ta gansu iyayen manzon Allah suna wuta. To wannan wace irin masifa ce, wace irin bala'i ne? Yanzu Mustapha Adu, idan na je zan yi ma Kirista wa'azi akan ya shigo musulunci, sai na faɗa mashi darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ɗaukakarsa da shaja'arsa, sai Kirista ya ce dakata dakata, kafin ka je ko ina, a cikin littattafanku na musulunci malamanku sun rawaito cewa annabin kuma iyayensa ma ba zai iya ceta ba. Dan Allah ina da amsar da zan bashi in ci gaba da yi masa wa'azi, Mustapha Adu?
Ya yi wuya, ya yi wuya, ya yi wuya ƙwarai, domin shi da kanshi ya ce inda bai cece yayin shi ba, Kai na kai ka kusa da wannan ceton kenan. Ya yi shakka, shakku da ya zo.
Dole ne, dole ne, ba zai yadda ba, ba zai yadda ba ya shiga musulunci.
Gaskiya ne, ya yi
Saboda wanda ya zo da musuluncin ya kasa ceton nasa. Iyayen da suka ji kansa, suka rene shi, suka kawo shi duniya, sai ni wanda mabiyinsa ne ya shigar da ni addinin musulunci.
Da shi ya shakka.
To Mustapha Ado, hadisai na ƙarya na ƙarya kuma Mustapha Ado, abin da nake so in faɗa da daɗewa na manta, sai yanzu Allah ya kawo shi a zuciyata. Mustapha Ado, wa'innan mutanen babu Allah a ransu.
Wa ke cikin ransu?
Lokacin da aka wa'annan su Rabiu rijiyar makirci, rijiyar sharri, wallahi babu Allah a ransu. Lokacin da aka zo wannan muƙabala ta wasan kwaikwayon Mustapha Ado, kafin a yi nisa a cikin muƙabalar, bayan sun je sun gama tsarinsu na makirci, na sharri, na sunu na duniya cewa Malam Abdul Jabari su jingina masa abin da suke so ta ƙarfin bala'i. Mustapha Ado, Malam Abdul Jabari ya ce musu kafin a je ko ina, dan Allah, hadisan nan na Anas ne. An yi shekaru ɗaruruwa ana cewa Anas bin Malik ya hidimta wa manzon Allah shekara 10. Malam Abdul Jabari ya yi wata magana mai girman gaske, mai nauyin gaske, wanda ya kamata a ce duk musulmi mai hankali, mai nauyin basira ya tsaya ya kalli maganar da ya yi. Amma saboda yake an bazama mutane, mutane ba su san ina aka tafi ba. Ya ce ya kamata a ce kafin mu je ko ina ku fara tabbatar mun da Anas bin Malik annabi ya san shi. Mustapha Adu, idan da akwai Allah a ransu kuma Allah suka nufa, da gaske suke, annabi suke karewa, ya kamata a ce wanda ya hidimta ma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shekara 10, ya kamata a ce a tsaya a kansa a tabbatar ma da musulunci, domin musulunci ya samu natsuwa, mabiyan addinin musulunci su samu natsuwa, su tabbatar wa da al'ummar annabi Anas annabi ya san shi. Amma inda suka san malasi, inda suka san ma ba su san me Malam Abdul Jabbar yake faɗa ba, saboda hadafinsu sharri, makirci, yaudara, ƙage, sai aka bazama maganar aka wuce, ba su san ma me yake faɗa ba. Malam ya koma ce musu hadisan nan na Anas ne, ya kamata mu tsaya mu tabbatar wa hadisan nan sun tabbata ba na ƙarya ba ne ba, tukunna sai a zo a nemi ina kalma take ko kuma ina abin da kuke so ku ƙaga min yake. Mustapha Adu, sai suka bazama saboda babu Allah a ransu, ba annabi ba ne a gabansu. A ranar musulmi ya kamata idan da Allah ne a ransu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ransu ne, ba wani hadafi ba ne a cikin zuciyarsu, ya kamata a ce jinjina wa Malam Abdul Jabbar, su yi masa taffa, su jinjina masa jinjina wa matuƙa gaya. Malam Abdul Jabbar ya yi tambaya ta fi 36 a wajen, ya ja hadisi, ya ja aya. Abin da zai baka mamaki, wa'innan makiran kowa abin da yake cewa nuna mana kalma, nuna mana kalma, ka nuna mana kalma. Malam Abdul Jabbar zai buɗe hadisi ya ce hadisi na kaza, ranar kaza, ranar kaza, aka ce Anas ya ce kaza, aka ce sai kawai sai nuna mana kalma, nuna mana kalma, kawai nuna mana kalma. Mustapha Adu, a ma'anar aikin hadisi akwai ma'ana, kuma a cikin ma'anan nan kalmar nan za ta fito. Suka ƙi tsayawa a yi abin da ya kamata, suka baza ma duniya. Kuma ƙarshe shi alƙalin muƙabala kawai sai ya ya kalli Malam Abdul Jabbaru: Malam Abdul Jabbaru, duk tambayoyin da aka yi ma baka ba da amsa ba.
Kai, kai, gyara magananka. Ka ce alƙalin me? Alƙalin wasan kwakwayo, wasan fina-finan Hausa, ba alƙalin muƙabala ba.
Alƙalin muƙabala.
Alƙalin wasan kwaikwayo.
Aha, yanzu kai magana.
Alƙalin wasan kwaikwayo.
Madalla.
Alƙalin wasan kwaikwayo sai ya juyo ya kalli malam ya ce, an ma tambayoyi baka da amsa. Kawai shikenan sai aka zo aka baza ma mutane aka sa. Kuma abin da zai baka mamaki, Mr. Fuadu, an ce an zagi annabi. Sai aka samu kuma daga cikinsu su ɗin suka biya nauyin zagin annabi, suka ɗauki kuɗi maƙudai suka sa rediyo kwana 4 an zagi annabi fa, zagin annabi fa kuma fa aka ɗauki kwana 4 ana sakawa a gidajen rediyo na jiha, na ƙasa, ko ina gidajen rediyo da TV, amma fa an wannan zagin annabi ne fa kuma aka ɗauka ake sawa al'ummar annabi tana ji. Zagin annabi.
Abin ban dariya ne, abin ban dariya dan wa a wato Brother Hassan daga Kano shine ji wayon kura da suke so a yadda da wannan makirci, sai suka doki wani guntu-guntun audio na 30 seconds suna yadawa. Yanzu da suka confuse mutane, suka kare, suka wasa da hankalin mutane, sai aka biyo su aka ce kaman, shin kuna da wannan cikakken bayani da zai gwada abin da ya faɗi? A ba mu so mu buga muku wannan magana, yana da ban tsoro, yasa ba mu so mu buga. Ba su da shi, bai taba fadiwa ba. Hakan wayo kura.
Babu.
An ce ku kawo abin a ji inda yawan a ni ban so kunni ne ji, ni ma ban son buga ne. A wanda ka ji na 30 seconds na sai kan kawai ya isa ya ka ji ka kan shetanci shetanci.
Ai Ai Mr.
Kai.
Fuadu, wa'annan mutanen wallahi sharrin su da makircin su wallahi kawai sai dai Allah ya mana maganin su. Kuma Mr. Fuadu, kaga duk masifar da muke ciki a Najeriya ta kashe-kashen nan da ake ciki, wallahi sharrin su ne da makircin su ne yake biyo bayan wannan abin.
Oh no, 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 mun lose wannan kiran nan. Ya yi haƙuri sake kira, mun doki kira ɗaya ko biyu, two final calls, sannan mu gama wannan shiri. Bari yi amfani da wannan. Kun gan Kibla FM, gaskiya yana flow. Nan ba zuwa ka zo ka zauna ka kana wani manya-manyan larabci, kana ta wasa da hankalin mutane, ka hana su tunane. Kai dai ka zauna wurin nan, ka je ka ci wani kanzon ka wani wuri cikin lungun kafto, kana shirme da manya-manyan larabci, kowa zama wawa yana jin ka kawai ya kasa magana. No, ba Kibla FM ba. Nan gaskiya za ka ji, nan gaskiya ke fadiwa. Free mutum ya express. Salam, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sheikh Fuad, suna tare da Shehu daga Spain.
Shehu radiyallahu ta'ala anka daga Spain. Muna maka barka da warhaka on Kibla FM. Duniya kuma ana sauraron ka. Wannan bawa Allah ne kira shi, kwakwalwan nan an yi mishi test daga Spain, shi kuma ya pass, shi sa ba shi cikin shi sauran nan, shi ya pass na shi, shi sa shi ba mu kara shi ciki ba. Muna jin ka Shehu, go ahead.
Allah akbar, Shehu Fuad, Allah ya saka muku da alkhairi.
A ko ba ka je ka yi ba ne daga Spain nan ne? In janye ko ne?
Ah, na yi, na pass na.
To shi kenan, bismillah. Da ya Allah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wato Shehu Fuad, Allah ya saka ma duk malumma masu bibiyan wannan waton steshi namu na fadan gaskiya da alkhairi.
Amin ya rab.
Insha Allah, na ji daɗin maganan wannan bawan Allah da ya sauka yanzu nan.
Na'am.
Allah ya biya shi.
Amin, amin.
To amma abin da za mu fada ma wa'annan bayan Allah maciya amana, saboda wannan waki'a na Shehi Dr. Abdul Jabbar, wato Mr. Fuad, Suratul Yusuf ne from farko har ƙarshe.
Shakka babu.
Suratul Yusuf ne from farko har ƙarshe. Shi yasa kowane bawan Allah ya buɗe Alkur'ani, ya buɗe Suratul Yusuf ya karanta ta, Da tafsiri wadihan zuwa ƙarshe, wanga waki'a zai samu waton Abdul Jabbar, batun shi kenan cikin wannan sura.
Haka ne.
Kuma abin da zai ba da sha'awa shine, Sheikh Fuad, kagan Annabi Yusuf.
Bari ka Na'am, bismillah. Yi magana. Na ji daɗin point da ka
Annabi Yusuf, bayan da an ka kai shi sijin a cikin sarkan nan, she Allah ya yi mishi waton wata ni'ima daban daga cikin sarkan.
Haka nan ne.
Wa'anda ya je ya riski cikin sarkan, ya riske su suna cikin dauda, suna cikin zulma, suna cikin duhu, ba su san Allah ba, ba su sani ba, ba su sani ba. Shi Allah ya kawo shi cikinsu, ya fidda su cikin dauda, ya fidda su cikin duhu, ya shigo da su cikin haske. Karshe suka zamo waton sahabban shi. Wannan ni'ima kenan da Allah ya yi mishi, ya ba shi soyayya.
Na'am, networking.
Suna son shi.
Muna jin ka yanzu, muna ji.
Bayan da Allah ya fito da shi cikin sarka, ya ba shi ɗaukaka, an ka zo da shi mazaunin shi, ya tabbata mazaunin shi, ya zauna mazaunin shi. Ya ba sarki labarin da ya kamata ya ba sarki, sarki na da abin da yake so ya fahimci game da mafalkin shi. Duka ya gudana, alhamdulillahi. Yunwa ya sauko cikin gari, shine musiban da ya sauko cikin Najeriya, ko in ce cikin duniya yau. Da yake ya kai har wa'annan yan uwan nan nashi da suka cutar da shi tun cikin yarantaka, Allah ya kiyaye shi har ya kai wannan lokacin nan. Annabi Yakubu ya umurce su, ku je gari kaza, tun da nan ake samun abinci, ku je ku nemo abinci ku zo da shi gida. Amma ka ji sirrin Allah, shi Annabi Yakubu ya san Annabi Yusuf dan shi yana nan, kuma shi ke ba da wannan abincin. Da yan uwa sun ka zo, su ne wa'annan, mu doke shi misalin wa'annan malumman Najeriya, Izala, alal misali. Ya san yan uwan shi ne, da ya gane su yan uwan shi ne, ya nemi kuma su koma bayan ya shi wanda yake da shi da shi uwa guda cikin mahaifa guda sun ka fito. Sheikh Fuad.
Muna ji da kyawun Kibla FM, Sheikh.
Wannan tarihi ina roƙon malumma su mai da hankalinsu ƙwarai. Kissan Annabi Yusuf shi ne ya wakana kan Shehi Abdul Jabbar.
Shakka babu. Haka ne.
Bayan da wa'annan yan uwa sun ka koma sun ka isar da waton manzanci, sun ka dawo suka nemi zuwa da dan uwan Annabi Yusuf. Annabi Yusuf ubansu ya ce la, ba zai amince ba. Har suka yi yarjejeniya tsakaninsu da Allah cewa za su je da shi salimun su komo da shi salaman. Zance ya tabbata, uba ya yadda, an ka bar ya bi su sun ka tafi. To me ya faru? Nan Ubangiji zai gwada ma mutane kaman eh shi Ubangiji ne, ya gagara gagara misali. Da sun ka zo, she an ka tarbe su tarbo mai kyau, an ka ba su mazauni mai kyau, aka kawo abinci an ka ajiye mai kyau, yanzu za a ci abinci.
Ka ji hikima nan, she Annabi Yusuf ya nema gare su kowaninsu ne ya zauna kamar yadda an ka haifo su, uwa ɗaya uba ɗaya. She kowa ya zazzauna, ya zazzauna, ya zazzauna, she shi dan uwan nashi ya saura shi kadai. Sufa. Sai sa shi kuma Annabi Yusuf ba san inda yake ba. To she shi Annabi Yusuf ya ce, to kai me ya saura da kai saye? Sai ce a'a, shi kadai ne. She ce to ba damuwa, zo ka zauna tare da ni. Allahu akbar. She ya zo ya zauna tare da Annabi Yusuf. Nan daga zaman su wikaya ya tabbata kamar sun ka gane juna, wani ne wani, wani ne wani. To ƙarshe da yake tarihi ne mai tsawo, har ya zo ya bayyana ga yan uwan nashi da Allah zai bayyanar da shi ya gwada musu. She ya zo suka ce, she Annabi Yusuf ya ce, ya tambaye su wata magana. Hello?
Muna jin ka Shehu, bismillah.
Alhamdulillah. Annabi Yusuf ya tambaye su wata magana, yake cewa da su, a shin kun tuna abin da kun ka aikata wa dan wannan naku Yusufa, bisa ga cewa kun kasance wato kaman jahilai, kun tuna ba ku manta ba ko? She hankali ya zo musu nan gaba da ya ke guda ya buɗe idon shi da kyau ya duba shi. A kai ne Yusufa? A anta Yusuf? Kai ne Yusufa? Yake e, ni ne Yusufa, wa haza akhi. Wanne wangan da kuka gana bar ya zo ya zauna tare da ni nan shine dan uwana na wurin haifuwa uwa. To Sheikh Fuad, yau duk malumman ga da suka yi wannan bawan Allah kazafi na ina jin ba takriban mun kai wurin wata 2 da wani abu da wanga wikaya ya faru. To ka kaddara inda Shehi Abdul Jabbar yake ga sarkan ga soyayyen shi da da yake da shi, Allah ya kara mishi. Cikin sarkan kuma da yake, mutanen da ya riske su wurin ba makawa Shehi Abdul Jabbar yana musu zancen Allah ya ce, Annabi ya ce.
Haka nan ne.
Sa'idin kuma yanzu waɗanda sun kai mishi makirci, duk duniya sun gano kaman karya suka yi, sharri suke yi mishi saboda wasu nasu biyan buƙata. Kagan faɗuwa kenan na wurinsu na tun daga kan shugaban shi Baba Impossible, wani position yake da shi ne ma?
Kwamishina zalimai.
Shugaban azalimai ne ko wani suna ne gare shi?
Eh, wai shugaban kwamishinan addinai na amma ɓangaren azalimai. Na'am.
Madalla. To ka gani tun daga kan shi har izuwa shugaban nashi na gwamnan, har izuwa mutane har suka aikata wa'annan abin da sun ka aikata. To Shehi Abdul Jabbar Allah ya ɗaukaka shi, kuma zai fito cikin sarkan kuma ya jagorance su. Kamar yadda Annabi Yusuf ya fito cikin sarka ya jagoranci yan uwanshi, kamar yadda ya fara tun daga farko. Da yake shi ne wanda ya yi mafalki, inni ra'aitu ahada ashara kaukaban Wash-shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Ya tabbata yan uwayen shi su ne kawakib, taurarai kenan. Ashamsun kuma shine uban nashi, alkamar kuma uwan nashi. To su dukan kuma ya tabbata sun yi sujada gaban shi, kamar yadda Allah ya sanar da shi cikin ru'uyansa. Shi yasa da ya abbara wannan ru'uya zuwa ga uban yake: la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Kada ka bayyanar da wannan ru'uya ga yan uwanka, saboda Allah ya tun san, wato Allahu akbar, Sheikh Fuad. Allah da ya yi mu fa ya san yanda muke. Ya sani wato hikidi da hasada yana tare da mutum Ibnu Adamu. Ya ga misali. To irin shi ne sun ka aikatan ga. To cikin ikon Allah kuma Shehi Abdul Jabbar Allah zai fito da shi. Bayan ya fito da shi zai kuma samu ɗaukaka da martaba da matsayi bisa kansu. Shi yasa malumma su mai da hankali cikin wanga sura ta Suratul Yusuf game ga wikayan ga da ya faru kan Shehi Abdul Jabbar. Ubangiji Allah ya fito muna da Sheikh Abdul Jabbar salaman salaman. Dukkan kuma ƙoƙari, Sheikh Fuad, na tabbatar da duniya su gano inda gaskiya da inda an ka nufa yake kake tabbatar da shi, to Allah ya tabbatar da kai kan haka da'iman abada.
Amin, amin.
Ubangiji kuma ya hada mu tare, ina sha'awan ganin ka da ido na biyu, Sheikh Fuad.
Masha Allah. Shehu, na'am. Alhamdulillah.
Allah ya kiyaye mu kai, Allah ya kiyaye mu kai.
Amin, amin, amin. My brother, appreciate it.
Insha Allah.
Thank you so much.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Brother kenan daga Spain, Shehu, wato mutumin da yake ya buɗe baki na magana, kuna jin kishi na tabbat yana son adalci, yana cikin wannan shani, yana saye bayan gaskiya. Tun day one yana saye bayan gaskiya. Domin wannan abin tun mutumin kirki, ka san kaman an zalunce wannan bawan Allah ga. An yi baki ɗaya ne, aka tattaru kan shi, Sheikh Dr. Abdul Jabbar, ana zaluntar shi. Wanda kake da ƙarfin ido ka ce an zalunce shi, sha firgitar da kai, ana ta baka tsoro, an yi maka kaza, an yi maka kaza, duka wa domin wannan ka goyi bayan karya. Subhanallah. Wa domin ka goyi bayan karya, an yi maka kage, a zage ka, a zage wa kai, an yi maka sharri, ka karɓi kaza, Yahudawa kaza, shi wa maganganu iri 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 iri. Amma duk da haka masu son gaskiya suna siye garau, ba inda za a je a ɓoye, ba inda za mu je mu ɓoye, muna nan ne muna sai firm, ba mu so mu ɓoye ko ina, muna sai for gaskiya ne, kuma gaskiya muke so. Wannan tarihin da ya bayar Shehu daga Spain batun Annabi Yusuf, haka nan ne. Akwai ka gan abin da ya samu Annabi Yusuf na jarabta ne wanda yake darasi ne har wannan lokacin ga ana dokan darasi cikin wannan abin da yake ya wakana wannan zamanin nan. Shi yasa cikin wani kasidan da na rubuta ma Sheikh Dr. Abdul Jabbar abin wanga makirci da sharri da suka mishi, na yi reference wannan batun Annabi Yusuf na ciki. Mun dawo yanzu nan mu saurara wannan kasidan nan kaɗan, sannan mu zo maybe one bonus call mu kulle wannan shiri. Mun komo right back. Ganduje ka sani fa Allahu yana kallon ku.
Ganduje ka sani fa Allahu yana kallon ku.
Ganduje ka sani fa Allahu yana kallon ku.
Kun ce wai Abdul Jabbar ya zage annabi mu, amma fa abin mamaki, don shekara yana yi maulidi. Ganduje, ka sani fa, Allahu yana kallon ku. Maulidin annabi mu shi Abdul Jabbar yake yin fawo, makiyin annabi mu ba zai yi maulidin shi ba. Ganduje, ka sani fa, Allahu yana kallon ku. Kun sani sarai Abdul Jabbar babban masoyi na annabi ne. Ganduje, ka sani fa, Allahu yana kallon ku. Mun ce muku ku yi rantsuwa a kan wannan babban sharinga, kun kasa ku yi rantsuwa, alama na rashin gaskiya. Ganduje, ka sani fa, Allahu yana kallon ku. Shaninga siyasa ne, don adili ya san haka, kun yi niyya ku karya shi, sannan kuma ku walakanta shi. Ganduje, ka sani fa, Allahu yana kallon ku. Kun manta da tarihin Annabi Yusufu, shi kuma mai mulki ne, kaman Ganduje ya kai shi kurkuku. Ganduje, ka sani fa, Allahu yana kallon ku. A ƙarshe Yusufu ya yi nasara a kan makiya, insha Allah Abdul Jabbar zai yi nasara a kan makiya. Ganduje, ka sani fa, Allahu yana kallon ku. Abdul Jabbar, ka kwanta da hankali, Allahu na bayan gaskiya. Ganduje, ka sani fa, Allahu yana kallon ku. Ni ne naku Fuadu ne, na shirya wannan baitoti, ku kula da zalunci, ku tuna da lahira. Ganduje, ka sani fa, Allahu yana kallon ku. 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 Ganduje, ka sani fa, Allahu yana kallon ku.
Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Nan muna keeping shi 110%, muna faɗin gaskiya ko min dacin gaskiyan nan. Ina ce mun fada, kun fada, sun fada, mun fada, duka kowa ya bada expression, kowa ya yi magana cikin wannan open discussion on Kibla FM. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shiryenmu in ka miss na jiya, na shekarun jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, duka ku log on kan wannan wurin nan ku access nambobinmu da ake doka ake kira in kana da wani contribution. Duka mun zuba Kan wannan site nan again, kiblafm.com. Until the next presentation, suna na Fuadu Umar again. Kowane lokaci, tun lokacin da yake in abu ya faru, she ka ga inda gaskiya yake, kaka duba ɓangaren mutanen, wa ya fi ƙarfi, wa wato ya fi ƙarfin mulki, wa ya fi wani kuɗi, wa ya fi wani yawan jama'a, wa ya fi wani iya yin makirci. Ka duba wake da gaskiya, ka saya wurin nan. Kaka bari wani zage-zage da wani cin mutunci ya bari ka juya ga gaskiya, ka kauce kana bin wani sharri, wo domin a kunyatar da wani, wo domin a kaskatar da wani, wo domin a bata shani wani. Kaka yi haka na, ka stand firm. Until then, and I hope dukan kuku have a good day, good morning, good afternoon, good night. Ina ce muku salam.